Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 30. Kallon Suzy yana kwantar mata da hankali tare da bata Yusra akan ta gyara ta ta ci abinci. Juyawa yana nufar wani mini palo. A nan ne ya zauna yana tunanin saɓanin da suka samu da Mamlubuna akan tana so ta zama 'yar siyasa a cikin wannan ƙasa, wanda shi kuma baya da ra'ayi akan haka. Sharrin shedan daga tanka-tanka haushin zuciya ya ce ya sake ta ta je ta yi barbaɗewar, amma ba da aurensa ba. Wannan shine silar faruwar komai. Sosai mam ta ji zafin maganar nasa, wannan yasa bata ƙara awa guda ba ta tattara tare da barin masa gidan da ƙasar baki ɗaya. Tana dawowa ƙasar ta Najeriya. Ta yi kuka ta kuma yi nadamar bin shuga zigar ƙawayenta 'yan siyasa na nan ƙasar Turkish ɗin. A ranar da ƙyar Daɗi ya iya shawo kan Nawas, wanda shi kuma sosai ya fushi da Mamlubna, a cewarsa ba zai neme ta ba har sai idan ita ce ta neme sa, kuma ta nuna ta janye daga ƙudurinta. A kwana a tashi tun ba su saki da 'yar aikin sun ba har suka dawo suka saba da ita. Tun ana ɗebar sati ya dawo wata guda, a haka har aka yi watanni 3. Tun kama wannan lokacin Daɗi ya karaya yake kiran mam, amma baya samun ta. Daga ƙarshe ya tura mata text message akan ta yi haƙuri ta dawo gare su, suna buƙatar ta, amma shi ma a nan babu amsa. Hankalinsa ne ya tashi, wannan ya sa shi ɗauko jiki yana dawowa Najeriya. A ranar da ya sauka kai tsaye gidan Hajiya Kaka ya dira, wanda a nan abin ka ga dattako na manya san bata nuna masa wani abba ko ta ji labari, sai addu'o'i da ta masu. A falo ta bar shi tana kiran momi da ke ciki, bata san da zuwanta ba. Kasantuwar gidan babu kowa daga ita sai Hajiya Kaka, sai wata Jummai mai masu girki da sauran aikace-aikace. A wannan rana ne duk wata kadara ta gama sauka masu, domin a wannan yammaci ne shedan ya shiga tsakanin su. Abin ka ga masoya, an daɗe ba a haɗu ba sam. Ita dai Hajiya Lubna ta manta ba ta da aure tsakanin ita da shi ɗin, gashi kuma ta gama idda. A haka suka yi suka rafa ba tare da kowa ya san gaskiya ba. Hajiya Lubna ta dawo gidan mijinta bayan dawowarsa Turkish da sati guda ne. Ta fara laulayi, wanda daga nan ne hankalinta ya kasu gida biyu. Na farko, tunaninta ba juna biyu ne da ita ba, don ta daɗe da yin ɗaurin mahaifa. Na biyu kuma tsoron to yar zina za ta haifa kenan, dan a cewar ta ba ta wannan jin nauyin jiki da sabon kasalar duk a ranar da mai afkuwa ya afku tsakaninsu. Share al'amarin ta kusan na wata 2 ba ta ganin al'adarta. Wannan yasa ta zuwa asibiti, inda a nan ne suka faɗa mata abin da ya jijjiga ta, wato tana da juna biyu na tsawon wata 2 da kwanaki. Hankalinta ya tashi, tun kuma daga nan zaman lafiya ya musu ƙaura. Duk ta yanda za ta zubar da cikin sai da ta yi, amma kuma ciki ya ƙi zubewa. Ta yi kuka ta ƙara ta kuma ce ma Daɗi fa yar zina za su haifa, yayin da shi kuma yake mata problem akan ba yar zina ba ce, yar sunna ce. Dan tun bayan tafiyarta da wata ɗaya a na biyu ya yi ta kiranta don ya shaida mata ya dawo da ita, amma baya samun ta. Daga ƙarshe yanke shawarar tura mata text message akan ya mai da ita ɗakinsa. A nan fa ta ƙeƙashe ta ce sam ita sai an zub da cikin nan, ba za ta haifa gurɓatacciya a cikin 'ya'yanta ba, ba na sunna ba. Ganin hakan ya sa Daɗi buɗe mata wuta akan idan wani abu ya faru da yarinyar to duk abin da ya faru ita ta saya. Jin hakan ne ya sa Mamlubuna haƙura tana danne ƙinta ga juna biyun jikinta, yayin da Daɗi da yaranta suka ɗauki soyayya suka liƙa ma yarinyar da bata zo duniya ba. Kullum Nawaz duk inda zai fita ya je sai ya zo ya ɗaura kansa a cikin Mamlubuna, wai ya ji lafiyar bebinsu kamin ya dawo. Sam Mamlubuna ta danne ɓacin ranta ne, ita ma ta koma nuna ma bebin nata soyayya, wanda har Daɗi ya manta da wani saɓani tsakaninsu. Watannin sun ja har Allah ya sauƙi Mamlubuna ta haifi ‘yarta kyakkyawa mace, wadda ko Daɗi bata bari ya ga yarinyar ba, bare kuma har ta bata nonon jikinta. A cikin wannan yanayi ana haifar yarinyar ko yanke cibi bata tsaya asibitin Richard sun yi ba. Ta miƙa wa aminiyar ta Hajiya Seluba 'yar tare da faɗin ta dawo Najeriya da ita. Sun biyo jirgin yawo ne saboda a nan ne ba za su samu tsanantawar bincike ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar Daɗi yayi yana kallon Sanawas da idanun suka kada suka ja. Yusra ko kuka take tana karawa tare da faɗin, "Momi, me yasa kika yi haka? Momi, muna son baby fa. Dama ba mutuwa ta yi ba kamar yadda kika ce mana. Momi, ki mu je wurin Hajiya Seluba, ita ta san inda ta yarda mama ta yarda mana da baby." Girgiza kai Daɗi yana cewa babu inda ba a nemi jaririya ba a nan babu. Asali ita Saliba ta ce a garin Kaduna ta yadda yarinyar, amma bata san a takamaiman wurin da ta yarda ita ba.
Mun yi bincike iya bincike, amma kuma ba mu same ta ba. Yau kusan shekara 18 kenan. Kallon Nawas Daddy yana cewa, ka yi haƙuri Nawas, na san yadda kake son baby, ka sa a ranka kamar yadda ka san ta mutu ba ta raye a yanzu ma, ka sani ba ta nan. Sauke ajiyar zuciya Nawas ɗin yayi yana ɗago da idanunsa da suka yi ja tare da share zafafan ƙwallar idanunsa. Daddy, ka yafe wa Mommy dan Allah. Kallonsa Daddy yana cewa, Nawas, a yau na yafe ma Hajiya Lubna, Allah ya yafe ta ya kuma yafe mana baki ɗaya. Mam Lubna ce ta sa hannu tana share hawayen fuskarta mai tattare da nadama akan abin da ta aikata. Kana ta ce, na gode Alhaji, Allah ya ƙara girma. Amin, ya amsa mata. Yana miƙiya tare da ƙoƙarin barin dining ɗin. Yusra ta ce, Daddy, yanzu shikenan mahaƙura da baby kenan? Kallanta duka suka yi kamun Nawas ya amsa zancen yana cewa, so what are we going to do now? Haƙuri za mu yi, shekaru 18 ba wasa ba ne Yusra. Ƙila ma ba ta duniyar. Idanun Yusra ne ya fara tsiyayar da hawaye. Ciza labbanta ta tare da ɗaura hannayenta saman dining table ɗin. Tana karkaɗa kafarta na son ganin ta samu mafita. Dad, Mom, zan je Kaduna. Tun daga gidan rediyo duk wata kafa na sada zumunta zan sa a bincika a kuma sanar da batar baby a shekara ta 2005, 3 ga watan Satumba. Kallanta Mom Lubna ta kamun ta ce, Yusra, is impossible for you. Mom, zan iya, kuma in dai baby na raye a doron ƙasa, insha Allah zan nemo ta. Mikiya ta tana barin wurin tare da nufar bedroom ɗinta, yayin da Nawaz ke faɗi a zuciyarsa, tabbas ba za mu taɓa mantawa da ke ba baby, amma ki yafe mana bisa abin da ya faru. Miƙewa shi ma yana ɗaukar wayar kiransa tare da barin gurin. Da ido su Daddy duka suka bi su, kamun Mami ta kalli Daddy tana fashewa da wani irin kuka mai karya zuciya. Rumtsa ido yana jin babu daɗi dan ya san zafin da take ji a yanzu a zuciyarta ba kaɗan ba ne ba. Lubna, ki haƙuri ki bar wannan kuka, kin san ba lafiya ne da ke ba fa. Ɗago da idanunta Mam Lubna tai tana sauke su akan Daddy kamun ta ce, Daddy, wannan yaron kana ganin za su yafe min kuwa? Ka duba idanunsu dukansu kishin yar kanwar tasu ce kwance tare da soyayyarta. Shiru Daddy ya kamun cike da son kwantar mata da hankali ya ce, sun yafe mana Lubna, duka komai da ya faru sharri da kaidin shedan ne. Mu ƙara du'a'i wurin ganin shedan bai samu kafa wurin tunzura zuciyar musulmi har ya saba ma Allah ba. Allah ya yi mana katanga da sharrin shedan. Amin ya rabbi Rahman. Mami ta ce tana matsa idanunta da suka ciko da kwalla. Lesson na farko a wannan labarin nawa shine mata masu zina da aurensu, kun ga yadda ƙarshen su yake ƙariya, kuma kama ga irin su Bibi da Hali. Bayan wulakantar duniya ga kuma can na lahira na jiransu. Hajiya Turai kuma kun ji dai ƙarshen ta a wulakance a idon duniya ta mutu cikin izaya, wanda ita ma muna mata addu'ar Allah ya yafe mata zunubanta. Shi kan shi boss ɗin Aryan gashi yayi barnar, amma kuma at the end ya kamu da soyayya da ke azabtar da shi a rayuwa. Hajiya Lubna ta fi son duniya da ɗaukar tsarin da ba na Allah ba, tsarin Bature, ta salwantar da rayuwar gudan jininta, amma kuma daga ƙarshe wa cutar ya dawo mawa? Ita ce, dan ta shekara 18 bata ƙara samun kula daga mijin nata ba da take so ba. Wallahi mata, mu dubi Allah, mu tuna da lahira da kwanciyar kabari, mu bi Allah, mu ƙaurace ma duk wani barna da zunubi. Rayuwa farara ƙarara ce, wasu tun a duniya suke ganin abin da suka aikata, wasu kuma sai an ji can. Allah ka sa mu wuce cikin salama. Dan Allah, duk wacce na bata mata ko ne mata kuskuren da bata so ba a cikin wannan labarin nawa na fyaɗe, ina mai bata haƙuri. Kun san idan kai ya ɗauki zafi komai yin sa kake. Sai kuma Allah ya haɗa mu a sabon littafi na gaban mai suna ta. Ina muku fatan alheri. Ba fa mun gama littafin ba ne, na san wasu sun fara fiddo ido, to da ɗan sauran mu. A to ai ko ni ma na fara da tunani ina aka kai mu aka aji. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyan mu. Karfe 8 ƙasar America, zaune take a sallaya, hannayenta na sama tana roƙon mai kowa mai komai. A da ta yi mama sosai kamar taimakanta. Da motsa bakinta tai tana faɗin, Allah ka shirya Riyan, Allah kuma ka sa a gobe ya bayar da ni gida. Allah ka rufa masa, Allah ka rufa masa, ka yalwata masa, ka kare shi daga sharrin mutum da shaitan. Duka da take yi sam bata san da Aryan a bayanta ba, wanda tun shigowar shetar da ita tana sallah.
Kusa irin tafiyarsa baka jin takonsa, magana kuma ƙasa-ƙasa yake. Wannan yasa ko da ya yi mata sallama bata ji shi ba. A sofa cushion ya zauna, kujera mai kama da resting chair. Shafa addu'ar ta tana miƙewa tare da ɗaukar sallayar tana shirin lankafewa. Ta jiyo a hankali don nufar mirror side ta kimtsa kanta tare da shafa mayuka, ta saka sleeping dress ta yi bacci. Turistai zuciyarta na tsinkewa ganin yadda ta kasa motsa daga inda take, yasa Aryan kallonta yana sakin mata ƙayataccen murmushi tare da cewa, "Na gode da addu'o'inki Maisha, amma kin manta baki yi addu'a ɗaya ba." Kallonsa ta tana sauke numfashi a hankali kamun ta ce, "Mene shi?" "Ki yi addu'ar Allah ya mallaka miki ne, ki zama ke kaɗai a zuciyata, don kin san 'yan matan bin miki miji, 'yan matan bin miki miji suke yi, sai kin yi taka tsantsan da su." Numfasawa ta tana ɗan kallonsa kamar ta wuce shi tana nufar inda za ta shafi ma'aikanta. Bayan ta ya biyo yana saka hannunsa tare da zagayowa ta bayanta, yana ɗaura su saman ƙirjinta tare da kwanto da kansa ta gefen wuyarta. Jin yadda ya rungumo ta ta baya ya sa ta fara furta, "Ya Aryan." Bai ba ta amsa ba sai hannunsa da ya saka yana matsa kirjinta da sai ta ɗauke wuta yana jan yaji. Wanda hakan ya sa ta ji wani irin yarar. "Baby na, baki bani amsar abin da na ce miki ba akan mijin naki ba, kuma na gani a idonki akwai abin da kike son faɗi, but why you make you silent?" Ya Aryan, ka cika ni please, na shafa mai na kwanta, barci nake ji. Murmushi yana kai labansa tare da sumbatar gefen wuyanta, wanda ya sanya ta jin tamkar shokin ya kama ta. "Kin manta me na faɗa miki? Babu barci yau. Yau ranar tamu ce na ango da amaryarsa, ki shirya." Jiti ya raba jikin shi da nata, wanda hakan ya sa ta furta alhamdulillah a zuciyarta, a tunaninta zai fita ne. Idanunta ta fito da su ganin ya dawo gabanta yana fuskantar ta. Hannunta ya riƙe yana jiyowa tare da fara shafa mata ma a hankali cikin wani irin salo nashi. "Ya Aryan, ni da kaina zan shafa ba. Dama yana kallon ka, haka ake shafa ma a jiki?" Murmushi yayi yana kallon ta tare da cewa, "To ya ake yi?" Hannu ta sa tana fara shafa kafafunta tare da cewa, "Shi yasa idan kana shiryawa zaka tafi kamfani sai ka fi 40 minutes abinda zaka yi in a just 5 minutes." Tsayawa yana kallon yadda take shafa lotion din. Dariya na son kubce masa ganin ita wannan tsayawan abu ko ina da kirim ba ta yin sa. Sai da ta kammala ne ta dago tana kallon sa tare da cewa, "Ka gani, a minti 3 na gama." Kallon ta yana mata kallon duka, kallon duka tare da kallon tun daga samanta har ƙasa. Murmushi yayi yana matso ta sosai tare da mata alama da ta sunkuyo. Matsawa ta yana ƙara matso ta tare da kai bakinsa sai tunkunnanta. Yana raɗa mata, "Maisha, anya ma kin iya wanka kuwa?" Wani irin fusata ta yi jin tambayar rainin hankalin nasa. In her own think, ta yi zaton zai yaba mata sai ta ji wannan maganar. Wai anya ta iya wanka kuwa? Ganin yadda ta yi ƙasa da idanunta tana ɗago su tare da shirin magana, ya sa shi saurin kai bakinsa yana kama saman kunnenta tare da cizawa. Haba, wani irin ihu ta sakin masa tana tsalle gefe saboda azaba. Hannu ɗaya sa yana taro ta tare da rungume ta jikinsa. "Sorry dear." Ƙoƙarin ƙwace kan take tana masa kukan sangarci tare da cewa, "Ni sai na rama, ban san wani haƙuri ba ne." Dariya yake yi sosai don har ƙwalla na gangarowa a kuncinta. Raguwa. Yayi magana yana raba ta da jikinsa, tuno masa baki te tana cewa, "Ka zo na rama." Murmushi yayi yana cewa, "Daga yanzu da kaina zan rinka miki wanka har ki iya tukunna." Idanunta ne ya farfito, kuka ta fara masa tare da babban kafanta a shagwabe, wanda hakan ya sa shi ja baya yana zama a sofa kushin tare da kallonta yana jin daɗin ganinta a hakan. Don komai na jikinta rawa yake, musamman kirjinta da suke ta masa hello hi. Yanzu ta ga ya kafe ta da ido ne ya sa ta cewa, "Au, kallo na ma kake yi? Wallahi sai na rama. Cizo na da kai." Alama ya mata da hannu tare da motsa bakinsa cikin ɗan muskilancin nan nasa ya ce, "Ta hoto kirama." Cikin sauri ta matsa inda yake tare da cewa, "To sunkuyo na rama." Murmushi ya tare da kauda kansa alamun tarama. Wannan ya sa Aisha Farida kai bakinta tana ƙoƙarin cizon sa. Kawai ita dai ji ta ya rungume ta yana ɗaukar ta cak tare da nufar ƙayataccen bed da ita. Yana aje ta ta motsa da sauri za ta tashi.
Ya rufa mata baya yana danne ta tare da sakin nauyinsa kaɗan yadda motsi ba za ta iya ba. Hannunsa ya kai yana rage hasken bedroom ɗin zuwa dim light. Kamin ta yi wani magana, ta ji ya kai bakinsa yana ɗaurawa a saman ƙirjinta, yana fara karkaɗa su da harshensa. Hannayensa kuma yana sakalowa ta bayanta tare da shafa bayan tamkar yana mata waiwai. Gantsare masa ƙirjin ta tana daɗa shafar fuskarsa, wanda hakan ya sa shi sauke sassanyar ajiyar zuciya. Wow! Kalmar da ya furta kenan yana ci gaba da matsa ƙirjin. A hankali yana shafa gadon bayanta. Ƙoƙarin ture shi take yi amma ta kasa. Jin hakan da yana ya sa shi karkaɗa harshensa a saman dukiyar fulaninta yana dariya. Wanda hakan ya sa ta dariya ita ma tana shirin masa magana ne. Ta ji muryarsa yana cewa, duk abinki ba zan bar ki ba yarinya, gwara ma ki nutsu, idan kuma kika ki to irin na ɗazu zan maki. Cikin ƙaramin muryarta ne ta ce, ya Aryan, na gaji dan Allah, wallahi zafi wurin ke ma. A hankali cikin muryar rarrashi ya fara ce mata, please Isha ta, daga yau sai mun yi kwana kusan 6 ko 7 ban ƙara jin ɗumin jikinki kusa da ni ba. Please ki bar ni a yau dai, ki daure babu barci kin ji? To me yasa? Ni fa idan na koma wurin mama babu ni babu kai. Barmashi yana cewa, ni mijinki ne ai, mama ba za ta riƙe ki ta hana ni ba. Gobe za a shiga da ke aikin matsalar idan ki, a nan za a maki. At least za su ɗebi one week suna kulawa da ke. Ki kwantar da hankalinki, ko ba kya gani na? Ko ba kya gani na ki sa ranki ko da yaushe ina tare da ke, zuciyata da komai na ma. To masu saurare, a nan za mu dakata.